Ina mani murmushi kin fi kyau ma in kika shiga tukunya. Kasi zo ba mu zo esira eh. Eh, na ko. Ko wambi zo nan.
Ina ji.
Eh, kina ji?
Eh, ina ji.
Yau maman Yabo zai zo. Shi yasa muka kawo wannan zabo za a yanka a ci daji.
Za a kashe shi.
Yawa za a kase zabo yau. Ga wannan kisa turare. Saboda eh, saboda maman Yabo ya ji kansi.
A Ai guda ɗaya ba zai yi ba, sai an sa da yawa.
Allah.
Saboda mai Yabo.
Ki sa shi ya tashi gida ba.
Okay.
Amin alaikum. Ah. Adamu, Adamu. Adamu, Adamu. Ya gari?
Alhamdulillah.
Ya hanya.
Wallahi.
Adamu, an ji labarin maman Yabo zai zo. Shi ne aka yi sanyi zafi an gaza ku.
Wannan taron da nake gani a hannun kafa.
Kusan maman Yabo zai zo sun ya ce so kan ya bi kawai na a gidan nan.
Wannan taron za ka sa wa manya ba duk farin cikin da kake na zuwan ta.
Ya ji kansi mana.
Sa ka ga.
Hausawa, Hausawa ko da ya ji maman Yabo zai zo shi ne haka je hada tukunya ne kika zo da shi na zuba.
Wannan ba tukunya ba ce ba. Ina sayan na tuhuma da shi saboda ka san duk da gidan maman iyaban nake so. Saboda a faranta mata, a mata abin da ta ji daɗi. Wannan taron da kake gani shine na Bit Albaru wanda Hajiya Amina Hamza mai nasara take yi.
Wannan turare ne ba wannan abinci ba.
Wannan taron Bit Albaru kenan wanda Hajiya Amina Hamza mai nasara take yin sa. Tare ne wanda mata suke amfani da shi musamman a cikin ɗaki ko falo domin burge mazajensu da ƙanshi. Taron Bit Albaru idan har ka kunna shi kana daga cikin gidanka, makwacinka ma sai ya jiyo ƙanshin sa saboda ƙanshin da Allah ya wa wannan taron. Wannan duk Hajiya Amina Hamza mai nasara ce take kawo wannan taron a nan cikin birnin Yamai da ke ƙasar Nijar.
Bet Albaur na Ajiya Amina Hamza mai nasara.
Kaga ire iren su na mata ne wanda aka iya saka shi a ɗaki domin ɗakin ka yi ƙanshi, mijin ka ya dawo gida ya rasa wannan ƙanshin daga ina yake.
Da sauwa yarinya kenan.
A ɗauke Wannan abin za ka iya amfani da shi ka saka wutanka a ciki, ka saka taron a sama ka amfani da shi.
mai da kasa mai tsafta. Ko kina nufin ba sai an kunna shi ba, ko a cikin nan za a sa a tasi ɗaki kenan?
Kamshi kala kala in dai Bit Albaru ne. Akwai turaren humra kala kala da dai turare masu ƙanshi waɗanda za su sa ɗakin amarya ko kuma uwar gida su yi ƙanshi.
Hey, Mama Yabo, dole ya mu birge ni. Kai, zo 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 nan, zo nan. A doki zo wannan a ja yanka.
A yanka su.
Yau.
A yanka shi.
Ga zabo, ga maman Yabo, ga Bet Alba turare mai kyau. Ke a doka ya a kase zabo. Ya yanka a kase zabo. Ta yanka a kase zabo. Ke ba ki bi hankali wallahi. Ya ji daɗin zuwan ki da kika kawo mana wannan turaren Bet Alba na Ajiya Amina mai nasara. Domin yau maman Yabo zai farin ciki daga ga wani wannan turaren. Kin ga ga zobo, ga maman Yabo, ga Bet Alba.
Faɗa musu inda yake.
Yana nan a Niamey, cikin garin Nijar, garin Niamey, babban birnin Nijar, Niamey.
Turaren ƙamshi ne mai gyara amare, akwai na ruwa har na wuta na ga turare. Baita Albahur ne farko dai a turare, turaren Amina Hamza mai gyara amare. Sun daina faɗa ko gardama a tsakaninsu, kokowa kawai suke wurin burge miji. Da me suke takama? Turaruka na Baitu Albahur shine takamarsu, shine sirrinsu. Turaren Baitu Albahur na ruwa da na wuta su ne turare waɗanda suka ɗauki nambar yabo a cikin wannan lokaci a ƙasar Nijar da kewaye. Turarukan Baitu Albahur na wuta su ne sandal, chef, bullet, dollar, chadian dupur, sandal chef, turaren tafash, turaren al'ud tare da turaren gab-gab. Suna da sandal flex tare da sandal player, sandal chips, sandal bangi, irin su cocktail, couscous da jiji. Baitu Albahur bai ƙare ba a ɓangaren turaren ruwa mai ƙamshi na jiki. Suna da Farani, Amburos, Parfum VIP, Chadian Creme, Special Humra, Concentrate Sar. Maza manyan mata, ku garzaya ku ɗibi rabonku ko ku same su akan lambobin waya kamar haka.
96 97 24 80, ko a kai tsaye babban gurinsu da ke unguwar Darussalam Garbai Hinza. Baita Albahur, ƙarshen zance, ƙarshen ƙaryar amarya, ƙarshen ƙaryar uwar gida, gurin ƙamshi. A yi kuro sai kun zo.